Babban birnin tarayya Abuja, Nyesom Wike, ya ce girman kai da hassada baya ga son zuciya ya sanya jam'iyyar PDP rudani da take gabda tafiya kushewa, amma ya ce in dai da ransa ba zai bari PDP ta mace ba.
Cewa yanayin da ƙasar take ciki, babba abin da yake damun mai girma Atiku Abubakar yanzu ba lissafin wani ko jiha guda ɗaya ba ce. Babba abin da yake damun mai girma Atiku Abubakar, Najeriya gaba ɗaya da halin da 'yan ƙasa suke ciki na wannan talauci da aka jefa mutane, da rashin tsaro da gwamnatin Tinubu ta ƙara nanata wa 'yan Najeriya, da wannan matsin rayuwar, shine babban abin da yake damun mai girma Atiku Abubakar.
Sai dai kuma wanda ya yi wa jam'iyyar Labour Party takarar shugabancin ƙasa, Mr. Peter Obi, ya ce rashin tabbas ga manufofin gwamnatin Tinubu na iya jefa Najeriya matsalar da gyarawa zai yi wahalar gaske. Amma dai gwamnatin Tinubun ta ce can gasu gada.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da muhimmanci ga abu takwas waɗanda za su taimaki talaka. Na farko dai, a gyara tattalin arziki yadda kowa zai iya sana'a, kowa zai iya noma ba tare da wahala ba, kowa zai iya kiyo, kowa zai iya kamun kifi, kowa zai iya masana'antar da ya saba kana.
'Yan jam'iyyar APC a Kano sun zargi Abdullahi Abbas da ƙoƙarin rura wutar rikici tsakaninsa da Minista Abdullahi Yusuf Ata bayan barazanar da yi wa 'yan jam'iyya na ƙasa kan tagomashin da Atan ya kawo don jika musu makoshi.
Lokacin da ake ta ba da abubuwa a ce a raba wa shugabanni na local government, a raba na state, har yau tun da ka karɓi shugabancin jam'iyya ba mu taɓa ganin ka tara shugabanni ka ce musu ga wani abu.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na kashin kansu bisa doro na doka. Kamar yadda aka sani dai, hadarin siyasar ƙasar nan na ci gaba da kan kama biyo bayan musayar yawu da cece kuce da ake yi tsakanin ahalin siyasun wannan ƙasa da wasu ke imanin manyan zaɓukan shekarar 2027 za su zo da sabon salo. Wataƙila hakan ce ta sanya wanda ya yi wa jam'iyyar Labour Party takarar shugabancin ƙasa, wato Mr. Peter Obi, ya ce cire tallafin mai da canja tsarin sauya darajar naira a wani tsari na daban na daga cikin manufofin gwamnatin Tinubu da ke ƙoƙarin illata Najeriya, kuma magance ta hanya ce mai nisa gabanin a kai ga murmurewa. Peter Obi ya ce tsarin da gwamnatin Tinubu ta bi ba shi da tasiri mai kyau kuma ba zai taimaka wa tattalin arziki da talakan ƙasa Najeriya ba. Sai dai kuma a wani ɓangaren Peter Obi ya ce yana goyon bayan cire tallafin man fetur, amma dai gabanin hakan ya kamata gwamnati ta fito da tsarin da talakan ƙasa ba zai sha wahala ba. Sannan kuma gwamnatin ta bayyana yadda za a kashe kuɗaɗen da aka ce an tanada bayan da gwamnatin ta cire tallafin man fetur, musamman wajen inganta ɓangaren ilimi, lafiya da kuma harkokin sufuri. Cikin tattaunawar da ya yi da gidan talabijin na Arise, Obi ya ce ba shi da matsala da yadda aka sassauta darajar naira, amma dole ne hakan ya kasance bayan inganta fannin samar da kayayyakin cikin gida, domin wannan zai taimaka wajen samun ciniki da kuma hannun jari ga ƙasashen waje. Obi ya jaddada cewar ya kamata waɗannan manyan matakai su biyo bayan tattaunawa tare da masu ruwa da tsaki a fannoni daban-daban da gina tsari na gaskiya kan yadda za a yi amfani da ribar da aka samu wajen sauƙaƙawa talakan Najeriya. Ya ce irin ƙasashen da suka yi nasarar cire tallafin man fetur sun bi tsari ne mai kyau, ba irin wanda Najeriya ta hau kansa a halin yanzu ba. Sai dai waɗannan faruwa ne a lokacin da ita kanta siyasar ta ɗauki ɗumi bayan da wasu daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar PDP da APC har ma da sabbin 'yan siyasar jam'iyyar da suka koma SDP na ganin hanya mafi sauƙi shine dunkulewa waje guda don kafa sabuwar tafiyar da za ta ceto al'ummar Najeriya. Cikin waɗanda suke ƙoƙarin kafa wannan tafiya akwai tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da Mr. Peter Obi da kuma Malam Nasir El Rufa'i da kuma wani sashi na ahalin siyasar jam'iyyar APC da suka yi imanin akwai kurakurai da gwamnatin Tinubun ke tafiyar da ƙasar nan akai.
Sai dai abin da ya fi ɗaukar hankali shine halin da jam'iyyar PDP ke ciki, wanda ministan Abuja Nyesom Wike ke yi wa 'yan gargajiyar PDP hayaƙi fidda na kogo, inda ma ya ce zai yi duk mai yiwuwa wajen ganin PDP bata mutu a Najeriya ba. Duk kuwa da a baya ya bayyana ƙarara zai tallata Tinubu a shekarar 2027. Wike dai ya ce jam'iyyar PDP na da sauran rai duk da rikicin da ke damunta. Ya bayyana haka ne lokacin da ya kira taron wasu tsofaffin gwamnoni da manyan 'yan jam'iyyar daga sassan wannan ƙasa. Wike ya jaddada cewar shi da abokanan tafiyarsa na G5 sun ceci Najeriya ne daga rikici lokacin zaɓe. Yana mai cewar da an saurari shawarorin da suka bayar tun a baya, da PDP bata tsinci kanta a cikin matsanancin hali ba. Ya ce girman kai da son zuciya na iya kashe jam'iyyar gaba ɗaya, shi yasa ma yake ƙoƙarin yi mata gata don kada ta faɗa kushewa. Sai da kuma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar na daga cikin na gaba-gaba wajen tabbatar da haɗa kan 'yan hamayya domin tunkarar Tinubu a kakar zaɓe mai zuwa. An yi ittifaƙin cewar rikicin cikin gida ma zai iya yaƙar da kuma yi wa Alhaji Atiku Abubakar illa a siyasance. Ganin yadda suka shata layi tsakaninsa da gwamna Fintiri, mutumin da ake gani shine ya yi ummul aba'isin kasancewarsa gwamnan jihar Adamawa. Sai dai kuma mataimaki na musamman ga Atiku Abubakar kan yada labarai na rediyo, Muhammad Sharfaddin Kantin Kwari, ya zo da waɗannan kalamai.
A hakikanin gaskiya, rashin zuwa mai girma Atiku Abubakar jihar Adamawa ba shi da wata nasaba da wata takun saƙa, saboda in ka dubi a waziri ya girmi ya faɗa da abin da ya shafi wani gwamna wanda na farko kamar ɗan cikinsa yake, wanda shi kusan ya kawo shi kujera. Ba shi da wata nasaba da a ce wai bai zo ya yi sallar idi saboda shi ko wani abu ba. Yanayi koyaushe yakan zo da waziri zai iya sallah Adama kuma zai iya kasancewa ya sallah a wani waje. Wannan duk ba wani abu ba ne da zaka ce da wani dalili. Ai ko wata ɗaya ba a yi ba ya shigo jihar Adamawa kuma ya zo ya fita. Wannan ba dalili ba ne da za a dinga haɗa cewa ko akwai abin da ya shafi alaƙa ne da shi gwamnan jihar Adamawa, saboda waccan sallar ai mai girma Atiku Abubakar ya zo ya yi sallah kuma ya zo ya tafi.
Wasu za su yi mamaki cewar watakila ko matakin da ya ɗauka tun a baya na rushe duk mukaman sarakunan gargajiya na jihar yana da alaka da ba a gashi Lamiɗan Adama da kuma Wazirin Adamawa sun je wajen wannan tarurruka da aka yi na sallah ba.
To ai shi dai yanzu akan waziri zan magana. Rashin zuwan waziri ba shi da alaka da wani abu ko wani rikici na siyasa. Yanayi ne ya sa ya yi sallah Abuja, kuma ba wai shi zai sa a ce wai saboda wannan ba, saboda in ka dubi jihar Adamawa, duk wanda yake fito ya tashi ya kwana, ina so in tabbatar ma kowaye shi a yanzu waziri yana ɗaya daga cikin wanda jigo ne a shi, kuma jihar Adamawa tarihin ta ba zai taɓa ƙarewa ba, dole sai ka rubuta mai girma Atiku Abubakar. Amma rashin zuwansa ba za ka haɗa shi da wani abu ba, kawai yanayi ne na lokaci, kuma rai da ɗan adam dole wani lokacin zai iya samun sauyi, bai samu ya zo ba, amma ba za ka ce ga
Ganin cewar Atiku Abubakar din ya fita daga dukkanin abin da ya shafi shi gwamnan Adamawa din Fintiri, wasu ma suna ganin duk wani abu da ya shafi harkar siyasa a jam'iyyance da makamantansu ba a ganin shi Fintiri yana shiga harkokin da ya shafi Atiku, sannan ba a ganin shi Alhaji Atiku Abubakar yana shiga harkokin shi Fintiri. Ba ka gani yana ɗaya daga cikin dalilan da ake gani jan zaren ya yi tsamarin da watakila a shekarar 2027 za a fafata tsakanin su?
To wannan zancen fafatawa lokaci zai yi. Ni dai na san cewa yanayin da ƙasar take ciki, babba abin da yake damun mai girma Atiku Abubakar yanzu ba lissafin wani ko jiha guda ɗaya ba ce. Babba abin da yake damun mai girma Atiku Abubakar Najeriya gaba ɗaya, da halin da 'yan ƙasa suke ciki na wannan talauci da aka jefa mutane, da rashin tsaro da gwamnatin Tinubu ta ƙara nanata wa 'yan Najeriya, da wannan matsin rayuwar, shine babban abin da yake damun mai girma Atiku Abubakar. Kuma wannan abubuwa ne da yawa da yake a gabansu wanda ake ƙoƙarin yadda za a zo a samu tafiya ta haɗin kai da 'yan Najeriya, yadda za su zo a samo wa Najeriya mafita. In ban da wannan, ba wani abu da yake a gaban mai girma Atiku Abubakar, ba kuma abin da ya sa a gaba sai sabgar talaka, kuma babu abin da zai yi sai abin da ya shafi talaka.
Muhammad Sharfaddin Kantin Kwari kenan, ɗan jam'iyyar PDP jihar Kano.
Sai dai kuma duk da waɗannan kalaman adawar, gwamnatin Tinubun ta ce can ga su gada, tunda ita dai ta san tana ƙoƙari wajen sauke nauyin da talakan ƙasa ya ɗora mata. Inda ministan kasafi da tsare-tsaren tattalin arziki, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, ya bayyana cewar gwamnatin Bola Ahmad Tinubu na tafiya ne akan gwadabe takwas da aka tsara domin sauƙaƙa rayuwar al'ummar Najeriya. Ya ce waɗannan manufofi na daga cikin matakan farko na farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa da rage raɗaɗin da al'umma ke ciki.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da muhimmanci ga abu takwas waɗanda za su taimaki talaka. Na farko dai, a gyara tattalin arziki yadda kowa zai iya sana'a, kowa zai iya noma ba tare da wahala ba, kowa zai iya kiwo, kowa zai iya kamun kifi, kowa zai iya masana'antar da ya saba kana da kasuwanci. Sannan ƙara inganta tsaro, saboda shi tsaro in ya wadatu mutane za su samu walwala, da daddare ma sai ka yi aikinka ba tare da jin tsoro ba. Kuma an ƙara sa kuɗi a ƙara samun wadatuwa abinci da tabbacin cewa muna ma iya ci da kanmu, wanda taimako tallafi ga manoma, makiyaya, har aka yi sabuwar ma'aikata ta mai kula da kiwo da makiyaya, wadda wannan ma'aikatan ma kamar a ce arewa aka yi wa, saboda nan ne lalurar ma tafi yawa nan ne saboda. Amma shi yana ganin cewa wannan ma'aikatan ma za ta iya taimaka ma waɗanda suke wannan sana'a ko wannan rayuwa ƙarin bunƙasar arziki. Haka kazalika aka ɗauko hanyar yin gyaran hanyoyi da gina sababbi da kuma layin dogo domin sufuri da zirga-zirga, don ta sauƙaƙa talaka ya samu sauƙi. Sannan tsarurruka na sa kuɗi ga ilimi, sa kuɗi ga ƙara sa kuɗi ga ilimi, ƙara sa kuɗi ga lafiya, sauƙaƙa samun kuɗi ko kuma neman tallafi na sana'a ga masu ƙaramin ƙarfi, da kuma ƙara yawan tallafi ga waɗanda ke da buƙata, social transfer. Duk waɗannan abubuwa domin ya sauƙaƙa rayuwa, domin ya bunƙasa arziki. Yanzu wani wanda yake noma, shi ya samu ƙarin farashi ga abin da yake nomawa, wanda yake kiwo haka, wanda yake kamun kifi ma haka, wanda yake sarrafa abu a Najeriya shi ƙarin riba yake samu, saboda ko canjin naira ɗin shi ta ba shi dama ma ya sai da abun waje, saboda mutanen ƙasashen waje suna ganin kayanmu da arha yanzu, wanda an daɗe ana nema a samu haka. Saboda shi Allah ya sa ka tsara tattalin arzikinka, kana iya sai da kayanka ga wani, to ka yi. Don haka wannan yana taimakon talakawa. Waɗannan matakai na tabbatar da akwai tattalin lafiya, gyara asibitoci, da kuma ƙara tabbatar da kuɗi ya ƙaru ga jihohi da ƙananan hukumomi, da kuma matsayin da aka ɗauka ma domin su ma ƙananan hukumomi su ƙara mallakar kuɗaɗensu domin su yi aikin da suka ga ya dace wa hukumominsu.
Sanata Abubakar Atiku Bagudu kenan, ministan kasafi da tsare-tsaren tattalin arziki. To wannan kenan. Don nan mu dawo wasu al'amuran siyasar kai tsaye, inda za mu fara baje hajar ne daga yankin ƙananan hukumomin Gaya, Albasu da Ajingi, inda tsohon ɗan majalisar tarayya a yankin, Honorable Abdullahi Mahmud Gaya, ya jaddada buƙatar haɗin kai domin ci gaban jam'iyyar APC a mazaɓarsa. A yayin taron da ya gudanar da jigajigan jam'iyyar APC na yankin, ya bayyana musu ayyukan da ya yi a shekaru 8 a lokacin yana majalisa. Ayyukan suna sake samun yabo daga al'umma har yanzu, duk da cewa shekaru 2 da suka wuce ya bar wacan kujera.
Ana iyakacin ƙoƙari a tabbatar da cewa an kyautata wa mutanenmu, an ja su, an tafi da su. Kuma in Allah yadda irin wannan taron ko da wani abu da za a yi na sallah ko azumi ko ma ba lokaci bai ba ya kama, a kirawo ku a zo a zauna tare da ku, dan abin da Allah ya hore a ba ku, kowa ya je ya. To za a ci gaba da yin Allah yadda. Babban farin ciki na irin na gan kuɗin kuna haɗe, kuna dunkule, ba za a samu wata matsala.
Kuma kamar yadda aka faɗa, yanzu nan na gama da ƙaramar hukumar Albasu, inda duk aka samu kurakurai, kamar yadda na faɗa a baya, na yafe, ni ba ni da wani abu tsakanina da kowa. Saboda haka abin da kullum nake faɗa, duk inda tafiya ta tafi ya kasance ba za a samu wanda zai jagorancin tafiyar ba, to ka tabbatar da cewa shedan ne zai wakilce ku, zai jagorance ku. Wannan abin da kuka yi ku kanku, biyayya da kuke yi, ba ƙaramin jin daɗi nake ba matuƙar gaske, domin idan ba haɗa kan ba, babu inda za a je. In aka shigo aka rarraba ku, kuka rarrabu, waɗannan sinan, waɗannan sinan, ba za a ji daɗi ba. So da haka ina tabbatar muku da cewa in Allah ya da wannan so mun taɓa ne, tun da aka yi wannan sallah, an gama sallah, na kirawo ku an yi barka da sallah. In Allah da 'yan watanni kaɗan za a sake kirawo a zuwa zauna. Abin da muke fata, in kowa ya koma gida ya je ya fara dudduba, ya ɗauko faɗinsa ya bubbuge ƙurar da take ciki yauwa, don a ga me ya kamata a yi, yadda taron gaba in an zo sai a zauna tattauna, a ce to muna ba da shawara ya kamata a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Za a ba kowa dama a wannan lokaci ya tashi ya yi magana. Abin da muke buƙata, ba cin zarafi, ba cin mutunci na kowa. Kowa za a ba shi dama, yana da magana, ya tashi ya faɗa abin da zai faɗa. Gyara muke so mu yi, mu ji abubuwan da yake damun mutane daidai gwargwadon abin da za a iya yi, da kuma yadda za a tunkari zaɓuɓɓuka masu zuwa.
A gabar da Honorable Abdullahi Mahmud Gaya ya kammala jawabansa, Alhaji Uba Ɗanbayye, jagoran siyasar yankin a APC, ya bayyana nagartar tsohon ɗan majalisar tarayyan, inda ya ɗora shi a sikelin da ya ce ya yi ƙoƙarin sauke nauyin da al'umma suka ɗora masa.
Mai girma mamba, masu girma 'yan jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Ajingi, shugabannin mazaɓu da yardar na ƙaramar hukumar Ajingi da dukkanin mutanen ƙaramar hukumar Ajingi, sallama irin ta addinin Musulunci. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da a duk shekara ko kuma duk wata 6 mamba zai kirawo ya taimaka ƙaramar hukumar Ajingi. Wannan abu ba abun mamaki bane a gare shi, wanda ke dama riga saba da wannan, illa mai ta addu'a kujerar da Allah ya sa ba ta zama tasa ba yanzu, to muna ƙoƙari Allah tabbatar da ita gare shi, domin jama'a kun gani da kansu sun ga bambancin mulkin da ya bar mu ya koma hannun wayansu mutane. Su ma kansu take da mulkin yanzu kuka suke da kansu, ba abin da suke iya yanzu a kansu. Saboda haka muna godiya mun ba Allah ya saka da alheri. Irin abubuwan alheri ka ci gaba da yin abubuwan alheri, in Allah ya da kujerar ka da Allah ya so yadda, musamman mu dai karamar kuma Ajingi muna nan muna ta idin kujerar karan da ka fito takara to wannan tsaman sai dai abin da Allah ya aji. Allah ya nama lokaci, Ubangiji Allah ya samu mu gama lafiya. Na gode ƙwarai da gaske.
Alhaji Uba Ɗanbayye kenan, jigo a siyasar jam'iyyar APC jihar Kano. Haka wannan batu yake ga ƙungiyar Zago Aƙida ƙarƙashin jagorancin Mukutar BAA Gwammaja, ke cewar irin yadda Sanata Barau ke ƙoƙari wajen jibantar lamuran al'umma ta sanya suke yi masa fatan kujera ta gaba.
Ya zama wajibi, ya zama dole mu gaya al'ummar jihar Kano cewar ɗafa ya kai ɗa, domin Sanata Barau Jibrin Maliya jigo ne kuma jagora ne a ƙasa. Don haka wannan damar, wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, kam yadda ta bar mu, ba mu kaɗai ƙungiyar Zagwa Gida ba, mu tattara gabaki ɗaya al'ummar jihar Kano mu roƙi Allah ya ba mu Barau. Baiwar da Allah ya masa, haƙuri, juriya, jajircewa, jan hankalin al'umma a zauna lafiya, nagarta ga kuma kyauta. Wannan ɗabi'u ne waɗanda ba kowa Allah yake ba ba, baiwa ce. To wannan baiwa Allah ya ba Barau, ya gina makarantu, ya ba da babura, ya ba da motoci, ya ba da dala, ya ba da saniya ma, ya ba da rago, ya ba da gida, ya ba da gona. Distinguish, Allah ya saka ma da alheri. Al'ummar jihar Kano, da yawun ƙungiyar Zagwa Aƙida, muna kira ga al'ummar jihar Kano da su da fifi wajen roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba Barau Jibrin Maliya gwamnan jihar Kano. Mu roƙe shi ma ya amsa shi kansa sanatan.
A wace jam'iyya kenan?
APC mana.
A jam'iyyar APC ba suna da ɗan takarar gwamnan jihar Kano ba?
Sai dai ka ce tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano. Magana ake ta sabon zuwa, sabon zubi, sabon lokaci, sabon yanayi. Al'ummar jihar Kano, muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana Barau Jibrin Maliya a shekara ta 2027.
Muktar BAA Gwammaja kenan, shugaban ƙungiyar Zago Aƙida kuma mataimaki na musamman ga Sanata Barau. Wannan na faruwa ne a lokacin da sabon rikici ke neman ɓallewa a siyasar jam'iyyar APC jihar Kano, inda wasu ahalin siyasar jam'iyyar APC suka zargi shugabanta Honorable Abdullahi Abbas Da ƙoƙarin rura rikici tsakaninsa da Minista Abdullahi Yusuf Ata, inda suka bayyana cewar shugaban jam'iyyar na yi wa ahalin siyasar jam'iyyar na ƙasa-ƙasa barazana bayan da Minista Ata ya kawo ta gomashi domin raba musu don jika musu makoshi. Wannan ce ta sanya Aminu Mai Dawa Fage ya ce yana da abun faɗa dangane da wannan lamari.
Bayyana wa shugabancin jam'iyyar APC na jihar Kano cewa ba a so a dinga samun rarrabuwar kai a tare da su da kuma waɗanda suke da mukamai na gwamnatin tarayya. Dangane da yadda shi mai girma Right Honorable Abdullahi Yusuf Ata, kuma minista na ƙaramin minista na gidaje da raya birane, ya zo zai yi abin tagomashi, ɗan abin da za a zo a ɗan kyautata mutane da sallah, har shi shugabancin jam'iyya na jiha bisa zargi ake ganin cewa yana kiran kansiloli da supervisors kansili da advisors waɗanda suka sauka, yana cewa kasu zo su karɓa. To wannan ba daidai bane ba. Idan mutum ya zo zai yi alheri gwargwadon ikonsa, in naira ɗaiɗai zai raba, a ce sau raba. Me yasa da Ja'oji yana yi ba a ce kar ya yi ba? Aka ga ba minista bane. Me yasa da yana yi ba a ce kar yayi ba? Me yasa da Abba Bichi yana yin tagomashin abin arziki a bace wa shugabannin jam'iyya bai ba? Kuma tambaya ga shugaban jam'iyya, lokacin da ake ta bada abubuwa a ce a raba wa shugabanni na local government, a raba na state, har yau tun da ka karɓi shugabancin jam'iyya ba mu taɓa ganin ka tara shugabanni ka ce musu ga wani abu an bayar ba.
Ba an ce kamar tsari ne ba a bi, kamata ya fara tuntuɓar shugabancin jam'iyya domin shine babba.
To ya za ka tambayi shugabancin da yake da hanya take da tundurwa? Ai ana so ka bi hanya straight wanda take ba ta da tudu ba ta da gargada. Tun da yayi abin nan, sai ka bari shi ma a gwargwadon ikonsa da abin da ya nemo, tun daga kan wanda ya tun a lokacin Ganduje, da wanda suka yi SA a local government, da wanda suka yi kansila, da wanda suka yi supervisory kansila, duk Abdullahi Ata kowa ya kirawo me kaza me kaza, ba ca ya ga yanke talauci ba ko ga yi arziki ko kuma kaza, a'a, ungo wannan an tuna da kai, an san ka ba da gudunmawa, kuma har yau ana tare da kai. Wannan shine abin da muka rasa a cikin jam'iyyar APC, ake mana wahala. Kuma a hakan a wannan tafiyar ta kai kuka ni tagumi, a hakan muna tunkaro 2027, in banda Allah ya sa muna da ɗan takara ma fitacce wanda ba za mu sha kunya ba da yardar Allah, Barau Jibrin, da a haka ake tafiya tun ta magana wannan shugabancin jam'iyyar da ake da shi ne a jihar Kano shekara 8 da aka yi, wallahi ko kansila ba za mu ci.
Amma wai Malami ne, ba a baya an je ka kana ta shafe tafiyar Sanata Barau ɗin ba, ka ce ba ruwan kama da.
Eh, a abin ka ce ba ruwana da shi, ai mu muna son gyara. Yanzu abin da ya zo ya yi wa mutanen yan Farm Center, ko kabila ne kai ka zo kai ci rana a Kano, ka ce Allah ya saka wannan a bashi shugabanci. Bai san kuɗi ba, bai san inda ake ɓoye su ba, amma ya zo miliyan 200 fa ya sauke, mota Hilux guda ɗaya ya bayar, babura ƙwaya biyar, sola 1000. To gaya mun wace local government ta samu wannan tagomashin?
Aminu Mai Dawa Fage kenan, guda cikin ahalin siyasar jam'iyyar APC jihar Kano, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.